Kun ga babban su ya ce, shi yasa duk lokacin da mutane suka taru, ko da barna suke yi, akwai masu hankali a cikinsu. Duk yanda aka yi, akwai masu hankali. Kun ga shi Robel yana da hankali, ko Yahuda suna da hankali. Kuma ai da niyyar su su kashe Yusuf, sai daga baya suka ce a jefa shi ga yabatul jib, a jefa shi cikin rijiya. Ai kun ga yafi sauƙi akan me? A kisa. To duk yadda mutane suka ɓaci, akwai na masu sassabci a cikinsu. To da irin masu sassabcin nan ake samu a ratsa wurin masu kuma mugun ra'ayi. Amma in ka musu kashin goro da kuke cewa, ka yi ma mutane, ka yi ma mutane kuɗin goro, wannan ba adalci a ciki. Ka bi mutane ka game gaba ɗaya ka musu kuɗin goro. Kun ga abubuwan da muke ciki. Wannan kissan nan, kamar yadda muka ce, laisa lil fukaha, ba kawai an yi ta ba ne dan ayi dariya a ji daɗi, dan mu ɗauki darasi daga cikinta. Wallahi musibar da muke ciki fa ta fi yawa fiye da yadda ku kuke ganinta da hukuma take gani. Ko hukumar ba ta sa abin da take fuskanta ba. Mutane ne mu da kanmu muka jawo wa kanmu musiba, muka ƙyale su a wannan zamani, ƙarni na 21 na miladiya, ƙarni 21, inda mutum ya je wata, mutum ya yi komai, muka ƙyale mutane ba karatu, ba ilimi, ba lurarwa, ba kula. Kai baicin haka kuma sai muka zo da zalunci a kansu, kuma suka yadda su suna ganin mu azzalumai. Shin mu azzalumai ne da gaske ko ba azzalumai ba ne da gaske? Su sun yadda suna ganin mu azzalumai saboda ka ba mu da haiba a wurinsu, ba mu da mutunci a wurinsu. Sai duk mutanen banza ne. Ba ruwansu, muka ba su da jahilci. Shikenan da haiba ta faɗi kuma suka rena mu. Wani ana tambayin su cikin mutanen nan, ya ce kun hana sayar da mai, ya ce ko aikin banza, bindiga ma da take wahala ga ta nan, gara ma sayan biredi ya fi wahala a kan sayan bindiga, domin jami'an ku ke kai musu, suna ganin ku da kima da daraja. Sannan su zo su kama ku ana makarkata, ana biyan su maƙudan kuɗi, kuma dole ya biya, kuma ana ranka daɗe, ana ranka daɗe. Akwai haiba? Amma akwai wani rauni da suke da shi, jahilai ne, kuma su sun san jahilai ne. Shi ne nika ce mu yi sauri, mu yi sauri mu riske su, mu ilmantar da su, mu fitar da su daga jahilcinsu, mu fitar da su daga wannan ta'addancin da suke yi. Muka same su kuma suka ce mun yadda za mu fito, amma ga abin da muke so. Muka ce mu yi sauri mu riske su kafin su ɗauki wata muguwar aƙida. To na yi baƙin ciki ƙwarai da gaske jiya da na ga cikin ɗaya daga cikin wanda ya tsira daga cikin wannan bala'i, ya ce wallahi da suka zo suka kada jirgin nan suna Allahu Akbar, al'izzatu lil Islam, Allahu Akbar, al'izzatu lil Islam. Ƙananan yara, ma'anan shi kenan abun nan da muke tsoro su ɗauka su runguma, sun ɗauke shi sun runguma, ko ba haka ba? To lokacin da muka same su ba sa yin wannan, wiwi ake sha. Muna gaya mu, ni ba wai da hukuma nake ba, da kanmu muke mu duka, domin da hukumar da mu da kowa duk mun fada cikin me? Muna cikin rami. Ba maganan gori ba ne ko wani abu, baka da dibara, ban da dibara, ba mai dibara sai Allah da ya mu kawai in mun riƙe igiyar Allah. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu riƙe juna mu fitar mu tsira tare, amma kai ba za ka iya ba, ni ba zan iya ba, sai mun riƙe juna.
To abin da muka shiga shine sai muka yi musu kuɗin goro, muka musu kuɗin goro. Ai dukansu ga su haka, amma ba kuɗin goro ba ne. Da mun bi yadda za mu bi, da za mu yi amfani da su, su ɗin nan su muna maganin wayanda muke so su yi magani. Sai muka musu kuɗin goro, su ma sai suka yi muna kuɗin goro. Ha, kama tadinu tudan. Kai ka musu kuɗin goro, duk wanda ke daji mujirimi ne, duk wanda ke daji a sa bom a kakkashe su, ko? To su ma za su ce, aha, duk wanda ke birni na tare da hukuma, duk wanda ke birni shi ma mujirimi ne, a bi su ma a kakkashe su. Shi yasa za su shiga jirgi su dinga kashe mutane. Kada wani ya ce ina ba su uzuri ba, ina ba su uzuri ba ne, ina gaya muna mafita domin a ɗauki matakai na gaggawa. Ba maganan girman kai ba ne, yanzu ba ma kan balle ya girma, ko akwai? Babu wani kai balle ya girma. Yara ne, ‘ya'yanmu ne, suna Hausa, suna Fulatanci. To amma yanzu da suna cewa ɓarayi ne mu kaza, an cuce mu, an kashe muna shanu, an kashe muna. Yanzu ba haka ba, su suna Allahu akbar wal izzatu lil Islam, ma'ana ku kafirai kenan. Abin da ke faruwa kenan. Fi sabilillah. Ya ka kare da Boko Haram yanzu shekara 12 ana fama da Boko Haram. In mutanen nan suka ɗauki wannan aƙida, shekara nawa za mu yi? Mun ce mu riske su, mu yi musu makarantu, mu taimaka musu, suna so. Ba wanda zai fitar da kuɗi. Sai ga wani ɗan majalisa ya fito ya yi bayani, ya ce ga kuɗi biliyan kaza mun kashe 2020, biliyon kaza mun kashe 2021, biliyon, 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 an kashe biliyoyin kuɗi game da tsaro. Ina kuɗin yake? Nawa? 1.3 trillion a cikin wata 36, 1.3 trillion aka kashe game da tsaro.
A'a, sojojin kawai. Sojojin ƙasa kawai.
Sojojin ƙasa.
Banda Air Force, banda other forces.
To, balle jiragen da aka saya. Kuma wallahi kun san wannan kuɗin dunkulen nan, kun gane kuɗin nan? In mun shiga muka yi musu makarantu, muka musu asibiti, muka musu hanya, muka shagalta su. Akwai wani abu da ake so yanzu, hamada tana cinyowa tun daga Niger, Niger. Ko? Mutane ne ku kun saba da daji, ku zo ku yi kamfani dukan ku, ku zo ku tsira mana itace. Ya ajiye bindiga ya fara shuka mai itace, ya samu albashi. Abu da za a iya. Abin da sa na tsaya a nan, Yusuf bin Yaqub Ibri ba mutanen Fir'auna ba ne, amma sarki ya yi wani irin mafalkin da ya tada hankalin shi. Me ya gani? Sab'u baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaf. Ya ga sana shanu guda bakwai masu ƙiba, sannan ga wayansu tsamurarru sun zo suna cin su. Hankalin Fir'auna ya tashi da wannan abin da ya gani, yana neman ta'awili. Duka ƙasar Misra ba wanda ya san wannan ta'awili, sai wayannan mutane biyu da suke kurkuku da shi suka ga alamun wannan salihi ne kuma ya iya ta'awili, aka ɗauko shi. Ina tuni Fir'auna ya ce a kawo shi ko? Shi ɗan Egypt ne? Shin wannan mutumin da ke kurkuku, ɗan yaro a kurkuku, Allah ya ba shi miftah, makullin buɗe mushkilar da za ta zo ta samu ƙasar Misra. Mutum ɗaya ne daga kurkuku aka ɗauko shi, bai da komai, wani matsayi. Fir'auna da ya ji wannan ya ce kawo shi, a bashi waziri, a bashi shugaban gwamnati, don a tsira daga me? Daga musiba. Bai ce a'a wannan Ibri ba ne, muna gaba da su muna, a'a, yana kurkuku ne fa dan laifi.
Ba ka iyakan kenan saba ma hukuma ba? Wato hukuma Allah zai iya jarabanki ya saka makullin buɗe mushkilarki a hannun wanda kike ganin maƙiyinki. Ta ma girman kai zai hana ku. Kun ga kenan fara'ina na da sun fi fara'ina na yanzu. Ita hikima, alhikimatu dalatul mu'min. Hikima kayan mumuni ne wanda ya ɓace, da ya gan shi fa huwa haqqu biha, ya riƙe ta. Kuma hikima tana iya fitowa daga bakin kowa. Mu sauko da kanmu, mu fito mu taimaka wa junanmu, nastadrik wayannan shabab ɗin nan, nastadrikuhum, mu riske su da gaggawa, tunda yanzu sun halatta ma kansu kashe mu, kamar yadda na ji wasu 'yan siyasan mu suka halatta ma kansu kashe su. Kun fahimci abu? Ko ba ku ji wasu na cewa a kashe su ba? To kamar yadda kuke cewa a kashe mu, su ma su ce mu kashe ku. To me kenan? Za a dinga kashe juna. Saboda haka uqala, masu hankali, ya kamata su shiga cikin wannan. Da ka fara magana su ce, "A to kaga kuma yana goyon bayan su." Wani irin goyon bayan su? Ba goyon bayan su ake yi ba, ana ƙoƙarin a musu mafita, kamar yadda ake ƙoƙarin a yi ma gwamnati mai ita ma mafita. Dukkan su ana so a musu mafita, domin kowa yana bankaura, kowa yana cikin duhu. Irin wannan maƙudan kuɗin nan da aka kashe da zai iya cire al'umma daga talauci, amma an bi an ba tsagerin mutane. Abinda dai kawai nake tsoro, wannan kuɗin nan da ake ba sojoji, ina tsoron ya kasance da shi ake siyasa, da shi ake saye masu zaɓe, don saye su ake yi, sayewa. Ku je kuna dangwala zaɓe a banza, ba kusan masu aikin ba, gaba ɗaya an saye su. Ina ke samun kuɗin? Ba kuɗi mai sauƙin ɗiba kamar ce maka kuɗin defense, domin ba wanda zai zo daga baya ce anna laka hadha, babu. Shi yasa duk abin da suka yi tuhumi wayansu, sai Allah jarabe su da shi. Allah shirya da mu, Allah ya sa mu dawo. Ba kamar yadda faɗa, ba ƙoƙarin tozarta wani ake yi ba. Abin da muke ƙoƙarin yi shine mu nuna kuskuren mu gaba ɗaya don mu fita daga cikin musibar nan. Amma mun ce mu bi 'yan siyasa, wani zai ce, "A'a, to ka bar ka yi shuru, ka yi shuru." Sai in ce, To kai ba ka yi shirun ba ko? To shirun da ka yi ya kawo maganin abu? To tunda shirun ka bai kawo magani ba, ashe shiru bai magani. Ni ka bar ni yi maganan." Kun fahimta? Allah ya shirye da mu, Allah ya fitar da mu daga cikin wannan kunci. To.